Ba cin zaɓen shekara ta 2027 ne a gabana ba, in ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Gwamnan ya faɗi haka ne a yayin da yake mayar da martani a bisa wasu kalamai da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya yi, wanda yake cewa sun gama komai a shekara ta 2027 su ne za su ci zaɓe a jihar Kano. Sai dai gwamnan ya mai masa da martani inda yake cewa shi fa ba wai cin zaɓen shekara ta 2027 ne a gabansa ba, shi abin da yake gabansa shine ya cika wa talakawan jihar Kano alkawarin da ya ɗauka musu a yayin neman zaɓe na shekara ta 2023. Gwamna Abba ya ƙara da cewa akwai wasu mutane waɗanda suke ƙoƙarin tayar da hatsaniya a siyasar jihar Kano, inda gwamnan ya nemi shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas da su daina maganganu na tayar da tunziri waɗanda za su haddasa rigima a jihar Kano. Ne ba shi ne farau ba, inda ake ganin jam'iyyar ta APC mai adawa a jihar Kano suna yin kafar ungulu ga gwamnatin ta jihar Kano ta jam'iyyar NNPP, inda wasu suke ganin wannan a matsayin iya siyasa, waɗansu kuma suke ganin wannan a matsayin koma baya ga jihar Kano. Abin jira dai a gani shine talakawan jihar Kano ina za su karkata a shekara ta 2027, wace jam'iyya za su ɗauka, wacce kuma za su ajiye. Dai waɗannan amsoshin suna cikin shekarar zaɓe ta 2027 idan Allah ya kai rai. Masu sauraro, sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban al'amuran siyasa a jihar Kano.